Industry.
Duk mutumin da yake neman ya ɓata mana hanyar cin abinci a Kannywood, walau mace, walau namiji, walau tsoho, walau tsohuwa, walau yaro ƙarami, walau yarinya ƙarama, Ubangiji Allah ka ɗaga takashin babarsa, Ubangiji Allah ka mata tofin Allah tsine. Wannan masifa ta yi yawa, ina dalili, ina ɗan mafari? Wannan ya taho da nashi kwaramin ya ce yan fim kaza, kuma kuna cikin system ɗin nan, a ciki kuka yi suna, a ciki aka san ku, ko meye kuka samu da bazar wannan Kannywood ɗin kuke taka rawa, amma wai sai ka ga mutum ya fito wai yana aibanta mutanen da suke ciki. Me amfanin irin wannan? Ubangiji ya tsine wanda yake yaɗa alfasha. Ko wani abin ka gani wanda ba shi da kyau, ka fito kai ma ka yaɗa shi, wallahi ka zama tsinannen Allah. Ai ba kyau.
An ce yan fim gaba ɗaya ba ku da tarbiyya.
Shi wanda yake faɗan yake cewa yan fim ba su da tarbiyya, wallahi wallahi shine mara tarbiyya. Dama abin da ya kawo shi kenan. To ai gaba ɗaya ma kuɗin gora kai har kai ma ai baka da ruwan wanka. Kai wanda ka fito kake faɗa a social media kana cewa yan fim wai daraktoci sai sun ba da wai ko kwandam ne, sai sun ba da menene tukunna za su sa jaruma a fim. Shi ma namiji wai sai an yi menene da shi ko sai an yi kaza da shi za a sa fim. Sauran bayanan dai kowa ya san me nake nufi, ba sai na fito na faɗa ba, ko ba haka ba ne? A bakin su can su suka faɗa. To shi ma abin da yake aikatawa kenan. Wannan ai ba daidai ba ne. Ta yaya za a yi kana ci a ciki, kana samu a ciki, a tsiyacen ka ka shigo wannan sabgar ita ta ɗaga ka, Allah ya ɗaga ka, amma wai kuma ka dawo kana wa sabgar butulci, wallahi Allah ba zai ƙyale ka ba. Wannan ba daidai ba ne. Ya kamata wallahi tallahi a yi tankaɗe da reraya, shugabanninmu a zauna a duba wannan abin. Bai kamata a ja baki a yi shiru a dinga zuba wa mutane wasu tsirari daga cikin Kannywood 'yan ɓata gari su zo su dinga ɓata mana suna, suna kuɗin gora, suna jama'u, duniya tana zagin mu. Dama shi ɗan fim dankali ne shakushe, ana cin shi ana kushe shi. In wani ya yarda cewa wannan magana ba haka take ba ne, mutum dubu sai sun yarda. Dama ɗan fim kullum a kallon ɗan iska ake masa, daga mace abin da ya namiji, kuma a ce wai a samu wasu wai sai su zo su dinga fitowa, wai mutum har yana to me kake nema, me kaje nema da ka daga murya a gaban Hizba kana faɗa kana cewa wai yan fim wane ne sai an yi lalata da su, darakta yake sa su, sai producer ya yi lalata da ke zai ɗauki ki ya sa a fim. A ina ka taɓa ganin an yi wannan ban da cin zarafi? Allah ba zai baka ba wallahi. Ina jin kaɗan jarida.
To yanzu misali an ce kamar wannan kishi kuke tsakaninku da yan TikTok da yan fim, me yake kawo?
Ni ba abin da ya dame ni da wani ɗan TikTok, ba abin da ya dame ni da wani ɗan TikTok, ba abin da ya shafe ni da ɗan TikTok. Amma akwai wasu 'yan TikTok ɗin kuma asirin su su ma ya tono. Su ma na bi shafin su na gani, na ji wasu kalmomi da suke yi. Akwai wata 'yar marasa kunya tana nan wanda hau ɗin duniya yake yawo da ita, ya mata rawani, kuma ta jira ƙarshen ta, ta jira meye zai biyo baya a kanta. A wannan ba burgewa ba ne don kin fito kina tona wa jaruman mata na Kano da asiri, kanki kika yi wa. Ainihin ruwa baya zagin kada. Ke ma ba za ki ci ba yar iska ba ce. In ba iskanci ba, me yasa kike hawan TikTok ɗin? Me kika je nema? In kin zage su kin ce musu jaruman mata na Kannywood karuwai ne su, ke me fito da ke kan TikTok ɗin? Ke ma karuwanci kika tafi yi a TikTok.
Maɗa hira ta gaba.
Wannan ayin zance ne na gaskiya.
Maɗa hira ta gaba.